Bacci ya ƙare wa bayi, a farka ko ba a watsake ba, kara janabin Sayyidul Kauni aiki ne da ya shafi kowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, masoyin Annabi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
So alhamdulillah, alhamdulillah, mun waye gari da masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Dr. Ambassador Malam Hafiz Abdallah, National Chairman na Ambato Foundation a garin Taraba State. So sai muka nemi ya dan zo mu gabatar da dan program. Dama Allah ya sa cikin kwanakin nan mun samu wani ƙalubale wanda ya hana mu bacci. Akaramakallahu, mun tashi da wani bala'i a cikin Taraba. Wani yana suna, yana claiming na sunan addini, yana faɗan wasu maganganu da ba a buƙatan maimaita jin su ma ga janibin mai tsarki, janibin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine nake son ko akwai wani abu da zaka ce akan shi wannan makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To, wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan zamanin namu da cike da ƙalubale, kuma zaka ga harin da ake kawo mana na zagon ƙasa na cikin gida yarin jayi wanda makiya addinin kai tsaye suke kawo mana, saboda mutum ne zai fake da cewa musulmi ne, wani ma ya karatun addini, amma dan ya jefa cututtuka a cikin wanda suke addini da gaskiya. Ko duk mutum duda da aka haifa ta hanyar halal, zaka ga ba abin da ke kishi irin mutuncin iyayensa. Shi sa sai da na Rasulullahi cikin hadithinsa ingantacce yake gaya mana: "La tu'dhul ahya bi sabil amwat", kar ku dinga cutar da rayayyu saboda zagin matattu. Ko Ikram bin Abi Jahal, mahaifinsa ba mutumin da yawa Annabi ko yawa musulunci hawan kawara kamar sa. Annabi alaihi salam ya faɗa fir'aunansa ya fir'aunan Annabi Musa tsanani, shine Abu Jahal. Amma ran da Ikrama zai musulunta, Annabi sallama yake cewa da sahabbansa: "Inna Ikramata ya'tikum musliman fala tusabbu abahu." Ikrama zai zo muku yana musulmi, kar ku zagi mahaifinsa. Kaga ya ci arzikin dan ko. So irin wayannan abubuwa din. To amma sai ta kai ga shi wanda kake magana a kai, wanda yana da'awan ma har yana da matsayi a cikin musuluncin, ko yana da shahada ta PhD, kuma malamin da'awa na wata ƙungiya, na ga shine ma shugaban da'awansu, so yake da irin wannan gillin akan Sayyidina Rasulullah, kuma ga dage wanda yake lallai sai an yi wancan. So a kwanakin baya can shekaru an yi magana, kuma alhamdulillah mun ɗauka abin ya mutu, saboda manyan malaman mu sun dan yi jajjakunan sa ko. To amma bai ji ba, bai ji ba. Wani yasa muka yi takakkiya muka zo har jiharsa, har garinsa, don mu gayyace shi. Idan ya amsa sai mu tattauna. Su malaman mu wataƙila sun ja kunnensa bai gane ba, sai mu mashi magana irin wacce zai fahimta, mu masu magana irin wacce zai fahimta. In bai ɗauka ba kuma, za mu ɗau matakin shari'a, dan ba za mu ɗau doka a hannunmu ba. In duk saboda mu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gadarar so mu mabiya ne ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kuma mutuncin ba kawai ba ne akan mutuncin manzon Allah. A gurguje, akwai misali irin maganganun da yayi waɗanda za mu iya cewa wa addini wahami ne, wato addini ya yi dama, shi kuma ya yi hagu, kaga ba za a iya taba haɗuwa ba. Karamakallahu, hadithin da yake magana na Hamad bin Salama, wanda tuntuni an yi wurgi da wannan hadisin ma daga cikin duk musulman kirki ba ɗaukar sa a matsayin hadisi. Ko akwai atharu da yawa, idan ka duba At-Ta'zim wal Minna na Imam Suyuti, ya babba su hujja tuni akan irin wannan maganganun. Iyayen manzan Allah ake magana fa, akramakallah. Iyayen manzan, abun ba sai ga abin kunya, abin mamaki, wai musulmi ake so a bashi hujja wai ina iyayen Annabi suke, akramakallah. Abin kunya ma. Wannan wani abin ne wanda ya kamata a ce wani wanda yake wani addinin daban ne zai attacking ɗinmu mu kai mahari.
Amma wai musulmi ne yau wanda yake kirarin musulunci, duk da dai shi wannan mun bincika da yawa, zaka samu hatta a gidansa akwai wanda ba musulmi ba, ya kasa ba su addini ko. So waɗanda suka tsaya mar ko suke ɗaukar nauyinsa ko suke ba shi shawara ko ta menene ma, ko hatta littafin da ke cewa ya buga yake ikirarin har yana mutane albishir ko, so mun samu cewa ba ma musulmi ne suka ɗauki nauyinsa. So sai ka gane cewa to suwa yake wa aiki. So kai daga jika sa akwai wani desisa da yake. Amma duk da haka za mu tattauna da kai intellectually ko da na mintuna ko, tun da shi ya da'awar ilimi ne. So sai muke ga ko malaman mu suke ga cewa ya yi wa ilimin wahayi. So mu yan aike ne, mu isar da saƙonsu zuwa gare shi, na san zai ji mu. In kuma ya amsa, za mu yi kwanaki a garin nan. So duk ranar da ta yi maka ka zaɓa, sai a tattauna matsalar addini da kai. In kuma baka zaɓa ba har muka gama kwanakinmu, so insha Allah ta'ala za mu ɗau mataki na gaba wallahi. So babu shakka in ka yi dan ka ƙona mana rai ne, ka yi nasara, ran yayi baki jin an taɓa janabin manzon Allah. In kuma ka yi dan ka ci zarafin addinin mu ne ka yi, shi ma ranmu ya sosu tabbas, amma ka sani ba za ka kuɓuta daga tarkon Allah ba. Daga cikin irin abubuwan da kaɗan daga cikin muke so mu magana a kai, yana maganar ko yana tuhuman tsarkin nasaba ne ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko. To za mu ɗan yi masa wato abin da ake kira kaman trailer ko taken namban na abin da muke so mu yi magana a kai. Matsalan akwai hadisi na Wasila bin Asqai. Wasila yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa inna Allah azza wa jalla astafa bani Kinana min bani Isma'il, wastafa min bani Kinana Quraishan, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Kaga zaɓin zaɓaɓɓu kenan Sayyidina Rasulullahi. Annabi sallama ya ce Allah ya zaɓi Banu Kinana. Banu Kinana Allah ya zaɓe su daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail, wato ya zaɓe su daga cikin zuriya Annabi Ismail. Sannan daga cikin Kinana ɗin kuma ya zaɓi Qurayshawa, daga cikin Qurayshawa kuma ya zaɓi Banu Hashim, sannan ni kuma aka zaɓe ni daga Banu Hashim. Sallallahu alaihi wa sallama. Sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan hadisi wanda yake takama da cewa ya rawaici wancan hadisin Imam Muslim ko, to wannan hadisin ma na Musulmi yana nan a cikin Kitabul Fada'il, babin da yake magana akan falalar nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa taslimul hajar alai qabla an-nubuwa. So in ya duba na san ya gani tunda har ya kai kan wancan. Sannan Tirmidhi ma ya rawaita hadisi a cikin Kitabul Manaqib, shi ma a cikin babin falalar nasabar manzon Allah. Falala ce ma ta musamman suka rubuta falalar nasabar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk wannan abin ya kau da kai, ya juya baya, bai gani ba shi.
Kiyayya.
Ko to ba za mu ce mishi ba, mu san me yake nufi ba. Akwai hadisi na Abbas bin Abdul Muttalib, shi ma saboda yanayin lokaci zan karanta da garbin hadisi ko idan inda yake cewa faqultu ya Rasulullah anna Quraishan jalasu tadhakaru ahsabihim ahsabahum. Yace ya Rasulullahi, haƙiƙa Quraishawa sun zauna suna faɗar, kowa na faɗar falalar danginsa. Ma'aikin Allah, ya ce sai suka sanya kai kamar wato dabino ne akan, wayaz billah, kace bola, kamar irin a ce bola a juji ko, a samu wani mutum mai daraja sai ya fito daga wani gurɓataccen guri, sai suka kamanta da irin wannan, kamar irin wannan abin da yake nan yake so ya faɗa. To da aka ji amsar da Sayyidina Rasulullahi ya ba su sallallahu alaihi wasallama, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce inna Allah azza wa jalla yawma khalaqal khalqa ja'alani fi khairi. Ka fa sani ran da Allah ya halicci halitta ya sanya ni a cikin mafi alkhairinta, ya sanya ni a cikin mafi, wato Allah ya yi mala'ika, ya yi aljan, ya yi dabba, ya yi mutum, ya sanya manzan Allah cikin mutane ne idan ta kowace halitta alkhairi. Wa hina faraqaha ja'alani fi khairi fariqain. Lokacin da Allah ya raba halitta kuma ya sanya ni cikin mafi alkhairin ɓangare. Sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yace thumma hina ja'ala alqaba'il, Allah ya yi kabilu kabilu ko, ja'alakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu ko, inna akramakum indallahi atqakum. To da ya sanya kabilu kuma ni kabila ta tafi kabila kowa. Sallallahu alaihi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Na'am. Thumma hina ja'ala buyuta ja'alani fi khairi buyutihim wa ana khairukum nasban wa khairukum wa khairuhum baitan.
Sanda Allah kuma subhanahu ta'ala ya sanya gidaje gidaje, ya ce sai sanya ni a mafi alkhairin gida, gidan ya fi na kowa daraja a duniya. Sannan ko ya ce ni ne mafi alkhairin su, duk wanda zaka tuna to gidan su manzan Allah shine gaba da gidansu.
Gaske.
Kuma ya fi ka nasba, khairuhum nasban wa khairuhum baitan, na fi su nasba, na fi su gida. To sai ya ce wannan gidan ya fi kowane gida alkhairi, sai dai iyayen gidan ne kuma ga su ga su na. To wannan abin tuhuma ne ko shi ma na Tirmidhi ya rawaita cikin Kitabul Manaqib, a cikin Manaqib Abbas bin Abdul Muttalib, zaka ga mujallad na 5 shafi na 602, wannan hadisi ga nan bassa 3758. Anas bin Malik da Abdurrahman bin Al-Harith bin Hisham suke cewa labari balagan nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wasallama anna rajulan min al-Kinda, anna rijalan min al-Kinda yaz'amuna annahu minhum. Wasu mutane daga cikin kabilar Kinda suna rayawa cewa su fi manzan Allah daga cikin su ya fito sallallahu alaihi wasallama, suna cewa kaza kaza. Annabi ce a a inda a ce Abbas ibn Abdul Muttalib ko Abu Sufyan ne ya faɗa haka, to kaga wannan babu laifi ko. Yake sai Annabi sallama wani magana, ina so yayyanke abubuwan ne sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa a cikin wata khutba mai ban mamaki malam, Annabi sallallahu alaihi yake cewa ana Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hisham bin Hashim, afwan da Allah, bin Hashim bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Madar bin Nizar. Yace wa maftaraqan nasu fariqain illa ja'ala lillahu fi khairihima. Bayan ya faɗa ni dan wane dan wane dan wane, sai yi wani magana: mutane ba su taɓa rabuwa gida biyu ba har sai Allah ya sanya ni cikin waɗanda suka fi alkhairi, in ji shugaba alayhi salam. Ko sai ya sanya cikin waɗanda suka fi su alkhairi. Ya ce fa ukhrijtu min bani abwaini. Ka kula da wannan. Fa ukhrijtu, sai Allah ya fitar da ni, aka fitar da ni daga cikin ƴaƴan iyaye guda biyu. Duk wani da zai fita daga cikin uwa da uba, su ne iyaye biyu ko uwa da uba, to duk ɗan da uwa da uba suka haifa na fi shi, kuma iyayena sun fi nasa. In ka duba da hadisi yake min bayna abwaini, fa ukhrijtu min bayna abwaini falam yasubni shay'un min uhrul jahiliyyati. Wani abu na fito daga cikin iyaye guda biyu, wani abu na daudar jahiliya bai taba ni ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ya ce wa kharajtu min nikahin wa lam ukhruj min sifahin. Sannan an same ni na fito ta hanyar aure, ban fito ta hanya gurbatacciya ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma anan ya ce milladu Adam, milladun Adam hatta tahaitu ila abi wa ummi. Ba milladun Adam, tun da kan annabi Adam, tun da kan annabi Adamu ba a sami wauta a cikin zuriyata ba. Duk wanda ka daga sai ka ga mai tsarki ne. Yace har na zo na tike akan mahaifina da mahaifiyata, wato hakkansu su ma masu tsarki ne, in ji manzon Allah. Yace fa ana khairukum nafsan wa khairukum abban, na fi kowa asali, na fi kowa mahaifi, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin Hakim ya rawaita cikin Ma'rifatu Ulumul Hadith, mujallad da shafi na 170 ko. Duk da sun yi jarra hadithin, da in dai an da ka faɗi sa annabi, to sai ka samu kuma a ce ma wannan hadithin to shine bai inganta, to sai ka rasa gane ina ne. To mu abin da muke duba ka'idar inganci a gurin wani hadisi da girma wani manzo Allah Wannan shine kawai, shine kurun akramakallahu, wani hadisi ya girma mana manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda sun ce wai a daga cikin rijalan hadisi akwai Abdullahi ibn Muhammad bin Rabi'atul Qudami, da haka sun jarra hadisin, amma babu rum yawa, saboda mai dalili akwai abubuwan da suka yi kama da haka. Za mu zo wannan magana din. Sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce min, qala li Jibrilu alaihi salam, Jibrilu yana gaya masa, qallabtul arda mashariqaha wa magharibaha, na jujjuya ƙasa ya Rasulullah, na duba, na tankaɗe kenan, na rere ƙasa duka, amma falam ajid rajulan Afdal min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ban ga wanda ya kai manzon Allah ba. Wannan mala'ika Jibril ne ya karɓa kallahu, wanda duk aikin da zai yi, la ya'suna Allah ma amarahum ne wa yaf'aluna ma yu'maruna. Aikin Allah yake. Na duba ƙasa, na kankaɗe ta, na rere, amma ban ga wanda ya fi ka ba ya Rasulullah. Sannan ya ce na kuma wa qallabtul arda masharikaha wa magharibiha, ko ya ce na sake tanka da ƙasa, na duba ta, falam ajd bani abin afdal min Bani Hashim, amma ban samu wani dangi a ce 'ya'yan wani da suka kai 'ya'yan Banu Hashim ba. Su 'ya'yan Banu Hashim? Sayyidina Rasulullahi ne. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi ne. Ko da suna magana a wannan hadisi, shi ma suka ce bai inganta ba. Sai Imam Ahmad to yi magana a gurin, ya ce ko da a ce wani abu bai inganta daga wannan hadisin ba, to a cikin hadisin Aba Huraira ko da na Wafilat ibn Asqai za mu iya inganta hadisi.
Gaskiya.
So irin wannan, to balle kuma aka kalla wancan hadisin da yake magana na Hammadu ibn Salama da ayoyin Qur'ani ya ci karo a karamta Allah.
Dole a basu.
Shafi ne ma. So wannan ko da a ce ma balle babu a karmakallahu, ko maganar waye ta da maganar manzon Allah, za mu watsar da ita. Haka ko ya ka kawo magana, ko tunda ba daga annabi ba ne, kai kace daga annabi ne misali, dan babu yadda za a yi annabi faɗi magana ta cikaro da Qur'ani, ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. To sai aka samu ta cikaro da Qur'ani, duk mutum ya dinga kwama calarsa, ya ce daga cikin irin abin da za a yi maimaita, wa iyadu billah, shi abin da faɗi kai tsaye ba za mu maimaita shi ba, amma cikin za a maimaita sai ya ce wai an ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ko wai wannan aya cikin suratul Isra'i aya ta 15 ai bata ma haɗu da wannan hadisin ba, ka Qur'ani ya zama kaza mana. Ka ji dan Allah, wai in haka ne mu ma sai mu je tunda ba ya kuma na mazo ba za mu yi addini ba. Kaga wannan wahami ne yawa addini, wannan wahami ne. Ya ce suna kan addinin Annabi Ibrahim, kai ka turo wani ya zo ya kira su kan addinin Annabi Ibrahim ne? Kuma bayan Annabi Ibrahim ba ya wasu annabawan ba? Na'am,
An yi.
Kuma ina suke? Amma wani annabi ne suka, wani littafi ne a lokacin suke faɗa? Su kaga amsan shine ba a aiko musu wani annabi ba.
An kirkiro shi ba.
Yawa, yanzu ka duba alfarma ta ahlul fatra. Akwai wa'anda Allah subhanahu ta'ala ya ba da cikin hadisin manzo Allah ingantacce, yaro ƙarami wanda ya rasu bai balaga ba kenan, mahaukaci wanda ko wanda kiran addini bai ji mishi ba, ko kuma ahlul fatra, wa'annan suna da alfarma a karmakallah ran lahira, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zo an gama hisabi, su ba su da ba san komai game da abin nan ba. Allah sai gaba ɗaya ku tafi wuta. A irin karamci na Allah sai su juye ba su dama su tambaye shi, Allah me muka yi maka za mu shiga wuta? Ai ba mu san komai ba. Sai ce in na ba ku umarni za ku bi? Su ce za mu bi Allah. Shi to ku tafi wuta. To gaba ɗaya sai su tafi, wa'yansu kuma sai su tsaya. To wa'yanda suka tafi sai Allah ce ku dawo ku shiga aljanna, na san ko da kun samu annabi na za ku bi shi. Wa'yanda kuma suka ƙi tafiya su ce to da san ko da ya zo ba za ku shi kuma ku tafi wuta yanzu. To amma an wannan alfarma an ce iya wannan ba su samu, wayas billahi. So kuma an gama wanda ya faɗi magana a cikin malaman musulunci, abu zai ɗaure maka, zai gane wannan wai wani irin hasada ake wa manzan Allah, wai wani irin abu ne wannan, kowa yana tsarkake baya ba, amma mahaifan manzan Allah har yanzu wannan alfarma ce duk duniya yana wabi ya ji alhamd, amma iyayenka ba su da alfarma da za ka sa cikin ceto iyayenka haba karmakallahu. So duk abin da suke nuna shine kowane musulmi ya fita kawai, tunda duk addinin da iyayen mai addinin ba su tsira ba, to kuma wa zai tsira? Abin da suke nunawa kenan.
Gaskiya.
Abin da suke nuna kenan. So kaga wannan akar makallahu sai mu ce kai tsaye ya ci karo da misali, mu duba cikin su Kasas aya ta 59, me Allah yake cewa? Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'ath fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahliha zalimina. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba Allah ubangijinka baya taba hallakar da wata al'umma har sai ya aiko musu annabi a cikinsu yana karanta musu littafin Allah. Kuma an karanta musu ba za mu hallakar da ita ba har sai sun yi zalunci, wato sun yi Tawaye ma ayoyin Allah tana cikin suratul Qasas, aya ta 59. Akan makalla mun koma Shu'ara. Abinda Allah ta'ala ya faɗi makamancin wannan ne cikin aya ta 208: wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Ba mu taɓa halakar da wata al'umma sai idan suna da musu gargaɗi. To su aka aiko musu? Kaga wannan duk suna taya wacce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan, ba aiko musu kowa ba. Ko misali mun kuma An'am, aya ta 131 kenan. Allah yana cewa: dhalik alam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafiluna. Haka Allah yake ka'idarsa, baya taba hallaka al'umma dan zalunci kurum, alhalin mutanen da ke cikin wannan alƙaryan ba su sani ba. Alƙarya din ba wai gari kawai za a samu a ai dole mutane su ne alƙarya din, ai su ne garin.
Eh, su ne.
To Allah ba zai hallaka su ba a karɓar Allah kawai dan zalunci. Allah baya haka, Allah baya haka, Allah baya haka. A cikin Suratul Nisa, aya ta 164 kuma Allah cewa yi: rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatan. Ka duba wani abu, ba'd rusul wa kana Allahu azizan hakima. Ka duba wani abu fa, Allah ne fa, amma sai ya kafa maka hujja da cewa ya aiko manzanninsa suna bushara, suna gargaɗi, saboda kada mutane su ce su yi wa Allah hujja, Allah ai baka turo ba. Ko kamar ya sami gasu yan wuta ne fa a cikin wuta, amma sai ya tambaye su: ma salakakum fi saqar, me yasa ku cikin wuta? Sannan su faɗi ga abin da suka yi. Ko alam ya'tikum nadhirun, shin manzo bai zo muku ba ne? Sai su ce bai zo ba. A'a, sai a ƙyale su. Amma su ce a'a, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Wannan ne yake sa halaka su. Amma kawai a'a, Ubangiji bai taba haka ba, karwakallahu. Allah bai taba haka ba. Sautu Saba'i, Allah ya ce: wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Shi wancan ya ce ai an aiko musu manzo, ba su imani da shi ba. Kamar da gana dagewa a littafin da yake talla, har yana wai yana bushara. To shi ya ce an aiko musu manzo, kuma Allah ya ce bai aiko ba. Ga aya ko wata babu ta Qur'anin sa, Suratul Saba, aya ta 44: wa ma atainahum min kutubin, ba mu ba su kowane littattafai ba da za su dinga karantawa. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, kafin kai ya Rasulullahi ba mu aiko musu kowane manzo ba. Ana magana akan ahlul fatrat ne.
Na'am, kaga is contradict to abin da yake faɗa.
Wannan duk abin da ya ci karo da maganganunsu, ya ci karo da ayoyin Qur'ani. To amma saboda hasada, kiyayya tsantsa ma na bi ka yanzu, kiyayya ce kawai. Duk wanda ya kala ga wannan kiyayya ce da lalle sai ya taɓa mutuncin Annabi. Duk abu, duk masail da addini bai rubutu ba sai akan wannan. Bai sauke mu koma sautu Sujada, ita ma tana ƙara tabbatar da wancan. Ko aya ta 4: tunzira qauman ma atahum min nadhir min qablika la'allahum yahtadun. Allah ta'ala ya koka ne dan ka zama mai gargaɗi ga mutanen da ba a taɓa aiko musu wanzo kafin ka ba, ko su sa shirya.
Na kaga ita ma wannan ayan.
Yawa, in mun kuma so Yasin, shi ma haka ne: tunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Duk wa'annan ayoyin, akramakallahu, suna cin karo da wannan hadisi.
Kaga dole.
To wanne za mu ɗauka, aya ko hadisi?
A dole.
Na'am.
A
Aya ko hadisi? To wannan shine kaɗan da cikin abubuwan da ke da duk da akramakallahu, a duk wani malamin sunna zai gaya ma hadisai a darajojinsu. Idan Muslim da Bukhari suka haɗu suka rawaita hadisi, shine mai daraja ta ɗaya. Idan Bukhari ya rawaita hadisi, shine mai daraja ta biyu. Muslim shi kaɗai rawaita hadisi, shine mai daraja ta uku. Kaga Bukhari ya rawaita hadisi ya fi Muslim ya rawaita kenan daraja ko? To akwai hadisin da ya ci karo da wannan shi ma, wanda Bukhari ya rawaice shi kuma ya tsarkake nasabar manzon Allah. Ana nabiyul la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, a Hunain kenan. So duk irin wannan abubuwa din, wannan wani akar bakalla zai iya cewa kamar so mun taɓi ne. Na idan ya ba mu dama an zauna, to akwai kuma hanyoyin da za mu iya fahimtar da shi. Fatan mu Allah dan tsarkin zuciyar manzan Allah ya sa ya gane wallahi wallahi ba rigima ce ta kama ba. Tabbas zuciyarmu ta yi zafi, kuma za mu iya jin kowane irin ciwo da ɗacin rai a ranmu, amma bukatar mu shine shi da kansa ya fito ya gaya duniya yana kan kuskure a baya.
Tunda akwai hujjojin in ta kamar sa hadisi ko da mu hadisin ma gurin mu munkiri ne, kuma kowa ya san hukuncin sa.
Gaskiya ne.
Man bihi ramin gada ta'diluhu la yahmilu tafarruda, ba ruwan mu da shi.
Gaskiya ne.
Ba ruwan mu da wannan hadisi nasa.
Gaskiya ne.
Duk abin da taɓa mutuncin manzon Allah, babu kowane ne kai ka taɓa annabi, to za mu keta ka. Ba ruwan mu da ko mai kimarka, ba ruwan mu da kai dan adam ne ko malami ne ko jahili ko wane ne kai, in dai ka taɓa manzon Allah, to za annabi na gaban ka. Za mu aje wannan shaksiyan naka, za mu aje kimar ka na shekaru, za mu aje mutuncin ka na tarin ilimi, za mu aje da kowa ya tsaya maka, wallahi sai mun keta ka, sai dai idan daga baya ɗau mataki akan mu. Amma in ya ce to zai zo mu zauna cikin maslaha, haka muke so, haka muke so, haka muke so. Ba mu so mu ɗau matakin gaba, ko ba haka ba? In aka ce a saki abin sakaka, to annabi fa yana da masoya. Kuma lallai wannan karan zaka gane lallai sayyidina Rasulullahi ya yafi yaya, kuma lallai sayyida Fadima tana da mabiya, akramakumullah. Kuma kowane irin mataki kake tsammanin kana da shi, to lallai akwai wanda suke gaban ka, so ka shirya. Ma assalamu ala barakatullah.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, akaramakallahu Dr. Hafiz Abdallah. Mun dai sati ba ma iya bacci saboda bakin ciki, amma ka zo ka mana raddi da su hadisai da ayoyin Kur'ani akan bawan Allah nan. To in a summary cikin minti 1, mu mutanen Taraba mun ji daɗin zuwanka. Sannan kuma kamar yadda ka miƙa ma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo goron gayyata, ana son inda dama, Dr. Hafiz Abdallah ya ce yana nan a Jalingo zuwa kwana 3, in har da dama, tunda harka ce kana da'awa, tunda da'awa kake ta ilimi, yana son a zo a fahimci ilimin karatun. A ina kai ka samo naka fasaran, ya kake ka kalli hadisin? So ina ga za mu ba da namban waya, malam sai ka ba mu namban waya wanda in har zai yiwu ko kuma dai yadda za a yi communicating in doctor zai amsa.
To na san tunda Gashi bidiyo za a tura, ba za a rubuta lambar, amma zan maimaita. 090 80 00 00 03, 090 80 00 00 03. Kuma wannan kiran ko da wani irin yaren kake so za mu tattauna, ko da yaren da kai rubutun Larabci, ko kuma da yaren da mu muke fahimta, ko ma dai wani irin, in Allah yadda za mu tattauna da kai bi jahi man inda hujahullahi alazim.
In dai daman da'awar ana son don musulunci ake, don addini, to muna dai mika goron gayyata. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bacci ya ƙare wa bayi, a farka ko ba a watsake ba, kara janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa.